Shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Uwar gida, mene zaɓin ki?
Zaɓi na Dahir Curry.
Menene sirrin girkin ki?
Ni sirri na Dahir Curry.
Da me kika mallake mijinki?
Zaɓi na Dahir Curry.
Menene ke gyara miyar ki?
Zaɓi na Dahir Curry. Daɗin da yake Dahir Curry ya fi dubu wane su ɗari. Ga albashir 'yan uwa mata, kar auce ku da Dahir Curry.
Amarya, in zaki soya ko farfesun kura ƙarya, ki ji kamshi na tashin doya, da menene kika amfani?
Da farko in zan farfesu, da Dahir Thyme zan fara. Sulalan nama har suya, da Dahir Thyme nake zarra.
A lalle kin gano sirrin Dahir Thyme, shine ƙarshe.
Ɗanɗano.
Sai Dahir Curry.
Gamsarwa.
Sai Dahir Curry.
Sinadari.
Sai Dahir Curry.
Daɗin girki.
Sai Dahir Curry.
Ƙamshin girki.
Sai Dahir Curry.
Ka je ka daidai.
Sai Dahir Curry.
Da ango ya
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magungunan Hausa kairan mun bi mun gamsu.
Sunana Ibrahim Suleiman, ni ne shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Sunana Aisha Najamu.
A sanadin yardar Allah da kuma amincewa da mutanenmu suka yi, cibiyar mu ta Annur Islamic Medicine ta ƙara samun lambar girmamawa ta shekara ta 2025 a tsakankanin cibiyoyin magunguna, kamar yadda ta taɓa samu a shekara ta 2024. Muna godiya ga maɗaukakin sarki saboda ziyarce-ziyarce da muke na ƙasashen duniya tare da halartar bita da masana ilimin maganin gargajiya na faɗin duniya wanda duniya ke alfahari da su. Kamar yadda muke faɗa, sabuwar shekara sabon tsari, mun ƙara inganta maganinmu na Kilinza wanda muka ƙara masa suna da cewa Kilinza Plus, wato Kilinza da ƙari. Kamar yadda kuka ji suna, aikin ma ya ruɓanya gida biyu. Duk wanda ke fama da larurar da ta shafi al'aura ko rashin haihuwa ko rashin kuzari ko kuma wata larurar da take sawa ba ka iya biyan buƙata ga iyalinka, Kilinza Plus na cibiyar Annur ya zo da waraka ta dindindin da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Wannan shine Hypercure ɗinmu, ingantaccen magani da yake magance hepatitis A da hepatitis B and C.
Maganin da ke magance matsala ta ciwon hanta a cikin sati 3 kacal da yardar maɗaukakin sarki.
Wannan shine Diafree, maganin da yake magance duk wata cuta ta shuga da yardar Allah. Wannan shine maganin hawan jini na musamman. Ko da a ce ku hawan jinin ya haifar maka da mutuwar ɓarin jiki, wannan zai kawo maka waraka da yardar Allah.
Muna da sashi na musamman da muka ware na ma'aikata domin kula da masu matsala irin na shafar iska ko matsala irin na sihiri. Muna ba da magungunan infection, wato ciwon sanyi, ga waɗanda ba su samu haihuwa ba, maza da mata. Ku riƙe cibiyar Annur a matsayin cibiyar da za ta kawo muku mafita cikin ikon Allah. Wannan cibiya muna da tsari na musamman ga 'yan uwanmu maza waɗanda ya zama cewa sun samu matsala na mutuwar alƙalaminsu ko rashin ƙarfi ko kuma rashin kuzari ko kuma ƙaranci na ruwan sinadari da dai sauran cututtukan da suka shafi ɓangaren mazantaka. In dai kana da wannan larura kuma kana kallon wannan bayanin nawa, ka tuntuɓe mu ta waɗannan lambobi. Muna da maganin da koda ya mutu, da yardar Allah zai tashi.
Babban ofishinmu yana nan a garin Kano, sai kuma sauran ofisoshinmu da suke a Abuja, Lagos, Maiduguri da Minna.
Muna da sabon ofis da muka buɗe a cikin garin Jos, wato jihar Plateau, sai kuma ofis ɗinmu na Maiduguri, shi ma yana nan yana aiki.
Sai kuma mutanen Daura, mutanen Katsina, mutanen Funtuwa da kuma mutanen Yola, duka mun buɗe ofis ɗinmu a nan wajajen.
A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Tawa, Arlit, Difa, Agadas, Maradi da kuma samar muku da sabon ofishin bada magungunan gargajiya a garin Damagaram na jihar Zinder. Mazauna Chadi, wato muna nan a Injamena. Muna da wakili a birnin Makka na ƙasar Saudi Arabia. A ƙasar Ghana muna nan a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna birnin Duwala, sai kuma birnin Abidjan na ƙasar Cote d'Ivoire. Mazauna Libya muna nan a cikin birnin Tripoli. Za ku samu magungunanmu a ko'ina.
Mijin yarinya, mijin yarinya.
Girma ɗan haki, masu farmaki tun da wuri sun saki. Kenan na ce mijin yarinya datti ji rayuwa ta sauya. Allah ne ya baka yan yarinya, auren ka ya zame ma aya.
Iye, farin ciki mai saka dariya.
Ƙarshen murna.
Tsoho mijin yarinya shakaf. An
Ce farin ciki mai saka dariya, ƙarshen murna dattijo ga yarinya shakaf. An daura. Na dauri ka iya takunka, Na dauri ka san aikinka,
Mijin yarinya. Mijin yarinya.
Na dauri ka iya siddinka,
Mijin yarinya.
Yan yara sun gaza kada ka,
Mijin yarinya.
Na dauri ka tsira gemunka,
Mijin yarinya.
Dattijo ka iya allonka gaci har ka wanke shi ka tafe.
Assalamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Gogo, sannu da zuwa.
Yawwa. Jamila?
Na'am.
Bismillah Allah, sannunku.
Yawwa.
Sannunku fa da isowa.
Yawwa, sannu gogo.
An iso lafiya?
Lafiya ƙalau.
Wallahi tun ɗazu nake so in zo. To baƙi ne nake ta sallama su 'yan biki. Ina Amira?
Wallahi gogo, sun fita da ita da ƙawayenta.
Allah sarki, to madalla. Dama na ce bari in shigo in gaishe mu gaisa muku sannu da zuwa, kuma in ɗan da ɗan maganan da nake so na yi. Kin san dai kin auri Alhaji. Tun da can kun zauna, Allah ne ya kaddara rabon yarinya ya fitar da ke.
Haka ne.
Kika je kika haihu, yanzu kin dawo.
Sosai.
Kin san Alhaji. Kin san halin Alhaji.
Haka ne.
Da can wannan shirman da kuka yi na lokacin da ƙuruciya, to yanzu fa an girma.
Haka ne.
Kowa ya san ciwon kanshi daga ke har Alhaji. To don haka ki bi abin da Alhaji yake so, ki bar abin da Alhaji baya so. Ki zauna lafiya ba don komai ba. Kin ga dai Alhaji yana so ya zauna da ke.
Haka ne.
Kuma yana so ya zauna da ‘yarki. Mareniyan nan zai riƙe miki ta tsakani da Allah.
Haka ne gogo, ai duk mutumin da ya ce zai riƙe maka ɗa, saboda haka duk abin da zai yi ya kamata ka yi haƙuri ka kau da kanka a kai.
Yawwa, to da haka, don haka ki yi haƙuri, ita kanta yarinyar ki nuna mata yadda za ta zauna lafiya a cikin gidan nan. Kin san dai Alhaji akwai yarinyar da ya aura.
Haka.
Ana ce mata Samira. To ta fita ita ma. Ƙaddara yanzu ta sa za ta dawo. Zai dawo da ita.
To.
Yarinya ce ƙarama, ina kyautata zaton Amira ki ma ta girme ta.
Insha Allah gogo.
To ki haɗa su da Amira da Samira, ki riƙe su tamkar ke kika haife su.
Insha Allah gogo, ne miki alƙawari zan bi umarnin da kika bani. Allah ya yarda zan kiyaye.
To, saboda gaskiya ba zan ɓoye miki ba, 'yar gaban goshi ce ta gun Alhaji.
To.
Eh, Alhaji yana son tafiya da yadda ake zato. Za ki ta ganin taɓara iri-iri, amma ki sa dutse ki danna zuciyarki ki sa ido, wata rana ita ma za ta daina. Ko ba haka ba?
Sosai gogo.
To don haka ayi haƙuri, ayi haƙuri.
To shikenan gogo, na gode.
To ba da.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Na gode.
Amin.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Gogo, za ki tafi?
Eh, zan tafi.
To shikenan, ki gaida gida. Allah ya tsare. Na gode.
Alhaji Sada, dama na faɗa ma kwantar da hankalinka. Dan sun san wata ya ba san wata ba ko?
To sai ina tunanin wannan dabaran za ta yi kuwa?
Sosai ma, ka san bana ba da gurguwar shawara.
To ai lissafin da nake yi, karfa yaron nan ya je ya dawo mana da kuɗin.
Wane shi? Yaron da ko iya motar da ka bashi aka ce dawo da shi ba zai iya ba.
Alhaji Manga, Allah ya baka dabara wallahi. Kai, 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 kai.
Kaga haka cikin ruwan sanyi. Dole Malam Hassan ya bar ma matarka ta dawo.
Fa inda gizo yake saƙar kenan. Idan fa Sagir ya bar Samira, ba mu da hujja, ba mu da dabaran da za mu tirsasa mahaifinta.
A kwantar da hankalinka Alhaji Sada, ai mun yi mai wuyar. Ka ga idan Samira ta rasa Sagir ba ta da wani zaɓi sai kai.
Kai. Alhaji Manga, Allah ya baka basira. Ka ce dai kurin in je in fara shirin angwacewa.
Alhaji Sada kenan. Na ga yanzu hakan a cikin wani angwancin kake ai.
Kai, Alhaji Manga, ana maganan budurwa yarinya kankanuwa shakar, kai kuma ka je kana min maganan wata tsohuwa.
Abin da zaka ce kenan? Kada fa ka wa Allah butulci.
A kawai dai ai saboda kun matsa ne, kun tursasa mutum, inda kun ɗan ɗaga ƙafa kaɗan gaskiyan ya bayyana, ai ba haka ba.
Haba Alhaji, yanzu ya za a barka da ƙaramar yarinya a gida? Ai kasancewa da babban mace a gidan yana daɗi ai.
Haka ne, amma to kaga dare ƙara yake, bari shiga ta ciki.
Gaskiya ne, ya kamata ka je ka sallama amarya. Idan ka shiga, miƙa mun gaisuwa ta wajen.
Alhaji Manga.
Hana wani hana kai. Haka kur yarinya da mugun hali da baƙin hali irin naki. Muna zaman zaman gida mai AC, gidan jin daɗi, in ci abin da nake so, in ci taliya irin ta ƙasar waje. Kawai babu gaira babu dalili irin mugun hali irin naki da na ubanki. Gashi nan an dawo da ni wannan ragargajajjen gidan, an dawo da ni gidan nan. Ba zai yiwu wallahi.
Ni fa Umma ba ni na ce mu dawo gidan nan ba, kawai ganin damar baba ne. Sabida gidan nan ma Alhaji ya riga ya bashi kyauta.
Da kin bani haɗin kai? Ta ba wannan magana ake ba yanzu. Eh, abun baƙin ciki da takaici ma mutanen unguwa sai dariya suke min.
Ni ina son Sagir, idan na koma wa Alhaji ban mai adalci ba.
Me yake faɗa? Shi adalci ya mana? Da i zama silan na dawowa cikin gidan nan? Da i zama silan dawowa ki gida? Ko zaman cin daɗi ne da shi?
Yanzu dai Umma ki yi haƙuri tunda mun riga mun dawo gidan nan. Insha Allahu wata rana Sagir zai gina mana gidan da ya fi wancan ma.
Me kamar zuwa ka aika. Ba shakka. Yarinya, kin ga kalar arziki a jikin Sagir? Wannan a tsiya zai ƙare. Kin ga arziki a jikinsa?
Haba Umma, ki mana fatan alkhairi mana.
Na iya miki fatan alkhairi. Na iya miki fatan alkhairi. Ƙarya ne, Sagiran ba matsiyaci ba ne.
Umma, dan Allah ki yi haƙuri, ki mana fatan alkhairi mana.
Kin san Allah, tun da har muka dawo cikin gidan nan, to bari ki ji in gaya miki. Wallahi ba zan iya rayuwa irin ta baya ba. Dole sai kin koma gidan Alhaji. Ko dan in dinga samun cima. Kai, wannan yarinyar kin cuce ni. Cima nake so in dinga samu wanda nake so, wanda na ga dama, kala kala, a jera mu abinciccikan nan kala kala, sai wanda na ci na ture. Wallahi in ba haka ba za ki ga yadda zabi take a cikin gidan nan.
Gaskiya ni Umma Sagir nake so. Bayan ma Alhajin ya yi aure, me zan koma gidan shi na yi?
Aure ya yi auren, wallahi ko a kwarkwara sai kin koma gidan Alhaji. Matsawan Allah ya sa ina raye kuma ni na haife ki na kawo ki duniya. Duk yadda zan yi sai na kin koma gidan Alhaji. Haka kura?
Allah mun gode maka. A'a, ashe haka masu kuɗi suke jin daɗi a rayuwarsu?
Hajiya kenan. Ai ke matsalar ki wai ana gabar sai kina yamma. Ai ki jira ki ga ikon Allah. Durar da aka ce Farida ta auri Alhaji ta koma gidansa, a nan ne za ki ga yadda ake cin arziki.
Allah mun gode maka da ka raba mu da biyan kuɗin hayan nan. Tuni muna nan muna biyan kuɗin haya. A sarki Halima tana can suna shan zafi. Kai miskina.
Wannan ai tukunna ma. Kamar yadda na gaya miki, sai idan Allah ya sa Farida ta je gidan Alhaji a matsayin matarsa, za ki ga yadda ake cin arziki.
A'a, amma kuma na ji an ce jiya ya mai da tsohuwar matarsa.
A, yo to koma sabuwa ya aura. Ta je ta yagi rabanta, mu ma muna tafe. Ina ruwan wani?
Wannan gaskiya ne. Sai dai kuma fa Farida ce fa take shirin ta ba mu matsala.
Rabu da ita. Dama ai an ce auren dole ya fi alheri.
Allah malam.
Ƙwarai kuwa. Ki kula mana. A zamaninmu ai mace iyayenta ne suke ba da ita. Sannan kuma in ka duba zamanin iyayenmu, mutum zai dawo gida ne ya tarar da matarsa a ɗaki a matsayin an aura masa, kuma su zauna lami lafiya.
Wannan gaskiya ne, amma ka bani da Farida, insha Allahu zan yi ƙoƙarin da zan shawo kanta.
A'a, a'a. Rabu da ita. Ai shi yaro in ya samu ana rarrashinsa ne yake ƙara kwara baki ta ihu.
Amma shin kana ganin Alhaji zai karɓi Farida?
Haba, haba Hajiya. Rabu da shi. Ai ba shi ya kansa ba. Tunda har yanzu idanunsa yana kan 'yan mata. Za ki sha mamaki. Wallahi za ki sha mamaki.
Allah isa. Kaga mu ma da 'yan makan nan akai akai Allah zai ta sa muna zuwa muna sauke farali.
Amin summa amin. Ai Hajiya, ina tabbatar miki duk shekara sai umara.
Allah ya amsa. Bari na zuwa.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'innan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha ta sha wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki Wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kamun mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kamun mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali? Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka: kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali. Ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali? Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count? Muku wannan ingantaccen magani mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma? Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba? Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu al'umman duniya. Muna ƙara godiya ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki, Ubangijin talikai, akan daraja da ɗaukaka da Ubangiji yamma wannan cibiya ta Alkausar. Tsira ga amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bincike da nazari shine burin cibiyar mu ta Alkausar da kuma nazari da abin da ta sa a gaba don sabunta magungunanta ga marasa lafiya domin al'umma, musamman ɓangaren maganinmu na cutar HIV da kuma masturbation, ma'ana wasa da al'aura. Maganinmu na HIV ingantacce ne wanda yake shiga cikin jini ya yi yaƙi da ƙwayoyin cuta, sannan ya zama kariya da duka mai ɗauke da cutar. Mun sake sabunta maganinmu na masturbation, cutar da take haifar da ƙanƙancewan al'aura da kuma zafin jiki da kuma saurin inzali, yawan bugun zuciya, sannan kuma yana taɓa ƙwaƙwalwa. Wannan shine maganinmu na masturbation reformer daga kamfanin Alkausar. Daga cikin aikin wannan magani, yana wanke mara, ya fitar da dukkan wani cuta da ya haifar a cikin jikin ɗan adam, sannan a samu sauƙi da kuma izinin Allah. Har ga yau cibiyar mu ta Alkausar muna da magunguna na hawan jini da kuma ulcer da kuma ciwon hanta, basir, ciwon ƙoda, sikila da kuma malaria. Sannan mun sabunta magungunanmu da dukkan cututtukan da yake damun ku daga cibiyar nan taku ta Alkausar kan ma'aunin bincike da kuma inganta su. Dukkan wanda ya sayi wannan magunguna na cibiyar mu ta Alkausar, insha Allahu za a samu dacewa da kuma waraka. Babban ofis ɗinmu muna nan a cikin garin Kano, Zoo Road, sabon titin Hausawa, daidai Sawaba Sabuwar Plaza. A cikin garin Kaduna muna kan titin Yakubu Gowon, daidai opposite da Mangal Plaza, cikin Santara Plaza, kusa da bankin UBA. Sannan muna da ofis a cikin garin Maradi. Mutanen ƙasan garin Makka muna da wakilai a can. Sannan ko ina kuke a faɗin duniya, cibiyar mu ta Alkausar za mu iya tura muku da saƙon maganin mu insha Allah a cikin awa 24 saƙon muku zai iso. Mun gode.
Salamu alaikum. Amira, kallo ake yi ne haka? Tuntuni? Ana ta kallo ba a tashi a je a yi abin da ya kamata, tuntuni kina zaune a nan? Ban ga kin tashi ba, gashi har azahar ta yi nisa wuce ma. Baki tashi kika je kika yi sallah ba.
Ba na yi.
To, ikon Allah. Ke kuma da haka kika zo? Ya kamata ki gaya min haka? Ai kunya ado ne a gun ya mace.
To ai na ga mace ce ta man tambayar, ba namiji ba, shi yasa na bada amsa.
Ya yi dai. Inda ban yi hankali ma kila tsinka min mari za ta yi. Allah ya kyauta. Ta kuma da haka ta shigo. A kana nan waje?
Gogo.
Na'am.
Ina zuwa haka da kaya?
Tafiya zan yi ai.
Ban gane tafiya zaki ba. Yaushe muka yi da ke zaki tafi?
Ai dama na gaya maka. In dai Jamila ta tare, ya kamata kuma sai in tafi in je gurin nawa jikokin ko?
Dan Allah ki daina wannan magana. Babu inda zaki.
A'a, haba Sade. Tafiya fa ya zama dole. Yanzu gida ba kai ba gida da mutane. Ka ce ba zan tafi ba?
Gogo. Dan Allah zauna mu yi magana ta fahimta.
To na zauna, a barin zauna a nan. Ina jin ka.
Ta yaya za ki yi ki tafi bayan kin san Samira bata dawo ba?
Ai ka san cewa Samira ba dawowa fa za ta yi ba. Babanta ya ce ba za ta dawo ba. Yaushe za a yi ta zaman jiranta? Za ta dawo. Ba fa za ta dawo ba, na gaya maka ka haƙura da yarinyar nan. Ka haƙura da ita. Ba dole ba ne. Tun daga Jamila ta dawo. Ai ta ishe ka.
A gaskiya Allah ya cusa mu wani irin soyayya. Soyayyar Samira a zuciyata. Ban san yadda zan yi ba. Idan kuna son ku ga farin ciki na a gidan nan, to a gaskiya fa sai Samira ta dawo.
Sade, ka kusa abin da kake faɗa kanka ɗaya kuwa?
Da hankali na. Da hankali na gogo. Ke ce fa kika yi ƙoƙari kika taimake ni Jamila ta dawo. To kamar yadda kika taimake ni Jamila ta dawo, ina roƙon ki gogo. A je a san yadda Samira ma za ta dawo gidan nan.
Sade, haƙuri fa za ka yi. Tunda kaga ka riga ka samu mata. Kai haƙuri.
Gaskiya goggo, in dai maganan gaskiya ne. Idan har Samira bata dawo gidan nan ba.
Eh.
A gaskiya ni zan bar muku ƙasa.
Ikon Allah.
Amma gaskiya Alhaji bai kyauta ba, saboda ya yi kyauta kawai ya ƙwace.
Ni ba ma wannan ne yake damuna ba, yadda Umma ta ɗaga hankalinta akan maganar komawata.
Ba wannan ne abun damuwar ba, cin amanar da ake shirin yi shine ya fi damuna.
Kai, ke ma kin san Farida ba za ta auri Alhaji ba, kawai dai suna haukansu.
A'a Samira, abin da kake tunanin ba zai faru ba, shi yake faruwa.
To ni ta aure shi ma mana, in ta aure shi sai me? Kin ga na samu damar da zan auri Sagir.
Kar ki yi gangancin barin Farida ta auri Alhaji, wallahi za ki yi da na sani nan gaba.
Amina, ni fa ba zan iya rabuwa da Sagir ba.
Ai kuwa dole shi zai rabu da ke, saboda ba zai taɓa iya samun kuɗin da zai mayar wa Alhaji ba.
Ina tausayin Sagir.
Tausayinsa kike yi ko son sa kike yi?
Duka.
Amma da Allah in tambaye ki mana.
Ina jin ki.
Tsakaninki da Allah kina son Alhaji kuwa?
Kin ga Amina, mu bar wannan maganar. Ni mafita kawai na ce ki nemo min.
To shikenan, an bar ta.
Yawwa.
Amira, wai ni kun gaisa da Alhaji kuwa?
Umma, ni fitan da na zo gidan nan ba mu haɗu ba.
To ta ya ma za a ce ki kwana a gidan mutum a ce ba za ki gaisa da shi ba?
Umma, ni fa wallahi kwata-kwata gidan nan bai yi min ba. Ba da Allah, wacce matar sai sa idan tsiya ko mene fa sai ta yi magana.
Amira, Ni ba ban kawo ki gidan nan don ki kashe min aure ba fa. Wallahi kin ji na rantse ko matuƙar zaki bani ciwon kai zan mai da ke gurin dangin mahaifinki.
Yanzu Umma sai ki iya rabuwa da ni saboda wani?
Mai da ke danginki ba rabuwa ba ne, kawai gara ki koma can su aurar da ki.
Umma, kwata-kwata kin canza wallahi.
Ban canza ba Amira, ban fahimci dawowa ta gidan nan wani sabon ƙalubale ba ne. Sai da na shigo.
A iya muryarki kaɗai ya isa in fahimci damuwar da take cikin zuciyarki. Amma kuma menene? Na san duk abin da ya faru bayan dawowarki gidan nan ne.
Kar ki damu, ki je kawai, ina so zan rintsa.
Umma, a iya sani na da ke, baki taɓa ɓoye min damuwarki ba. Amma kuma yau sai gashi kina ƙoƙarin ɓoye min.
Ki je Amira, ba na son jin wata magana. Sai da safe.
Shikenan Umma, na bar ki lafiya.
Kofar ce sai an mata uzuri. Amina. Me ya faru na jikin Chief za mu iya magana a falo ba dole sai mun fito waje?
Maganar ce bana buƙatar mai a ciki, saboda na ga inna ta fara goyon bayan baba.
Ki min bayani, na kasa fahimtar me kike nufi.
Duk abin da nake nufi kin sani Farida. Yanzu ke Farida, ko iya wannan gidan da kuka dawo bai ishe ku abin kunya ba?
Amina, amma da kin san kin fi kowa sanin cewar ni ma a ƙarƙashin su nake. Ba zan iya bijire musu ba, dole abin da suke so shi zan yi. Kin san an fi ƙarfi na.
To na ji an fi ƙarfin ki akan maganar dawowa gidan da kuka yi. Ya aka kika amince da auren mijin Samira?
Amina, waye ya faɗa miki zan auri Alhaji?
Ai idan baki sani ba, magana duk ta bi ta zaga gari zaki aure mijin Samira. Wannan cin amanar da me yayi kama?
Amma
A iya tunanina, Samira ko da mutuwa ta yi, ba za ki iya maye gurbinta ba.
Amma kin fi kowa sanin cewar ba na son irin gidan Alhaji ko a mafarki ni ba na son irin mijin Samira. To me yasa zan aure shi? Kuma kin fi kowa sanin da nake ƙaunar Sulaiman.
A'a Farida, ita fa zuciya ba ta da ƙashi. Ya aka yi da Samira? Duk soyayyar ku ta kama kafar tasu ba. Abin da nake so da ke, ki kiyaye, saboda kuɗi shegu ne.
Insha Allah ba zan taɓa cin amanar Samira ba.
To, shikenan Allah ya kyauta.
Amin ya Allah. In baki a nan ko?
A'a, bar kawai ni zan tafi.
To, ba damuwa. Na gode. Sai kin ƙara zuwa Amina. Ki gaida min da Umma dan Allah.
To za ta ji.
Samira. Samira.
Na'am.
Ba Samira, wannan tagumin kuma ba. Me haka?
Umma ina tunanin ta yaya Sagir zai nemo kuɗin da zai biya Alhaji kuɗinsa.
Kin ga Samira, kar ki zauna a nan kina ɓata kanki lokaci. Ba ta yadda za a yi Sagir ya samu kuɗi. Kin ji ko? Idan taimakonsa kike son a yi, sai a taimake shi, a ba shi kuɗi. In ma jari ne ma duk sai a haɗa masa da shi. Amma fa sai an yi wani abu guda ɗaya.
Wace hanya kenan?
Mafita ce guda ɗaya. Ki auri Alhaji. Ke ki zauna lafiya, shi ma kansa Sagirin kin ga hankalinsa kwance. A ba shi jari, a ba shi kuɗi. Kin gane? Bari ki ji in gaya miki Samira, duk mutumin da kika gani a duniya na mafitarsa fa yake dubawa.
Amma gaskiya Umma in na yi haka ai kamar na karya alƙawari.
Alƙawari? Wa ya gaya miki ana alƙawari kan talauci? Ke bari ki ji in gaya miki ɗan nan. Duk wanda kika gani a rayuwar nan kansa yake dubawa. Yawwa.
Amma Umma.
Kin ga dakata. Ba kya ganin Malam Sani da yake kunya ta yi masa karanci bayan ya sami gida? Ƙoƙari yake ma i cusa ‘yarsa Alhaji ya aura ta samu ta faɗa gidan Alhaji? Idan kika ce lallai lallai sai kin auri Sagiru, za ki cutar da kanki, sannan mu ma za ki cutar da mu, mutane da yawa za ki cutar da su. Ki koma gidan Alhaji. Ki Taimaki kanki, ki taimaki rayuwanki, hankalinki kwance, shi ma Sagira hankalinsa ya kwanta. Ni na su wannan masifa. Abin dai ban zancen nan. Kin ga ungo. Ki je ki siyo min magi. A yi miki haɗi. Kin ji ko? Haɗa miki magin kala-kala. Kafa ki daɗe.
Samira! Samira! Samira!
Haba Samira. Haba Samira. Ina ta kwaɗa miki kira kin yi banza da ni.
Daga ina kike?
Wala daga gida nake. Na ce ya kamata da yau duk inda za in zo in ganki. Saboda mun rabu da haɗuwa mu gaisa mu ga juna.
Ai dole a daina kula mu tunda an tare a sabon gida.
Haba Samira. Me kike faɗa haka?
Abin da kika ji na faɗa shi na faɗa. Yanzu yau sharaban da ko a waya ki neme ni Farida. Ko da yake ta yaya za a yi ki neme ni tunda kina shirye-shiryen shiga gidan Alhaji? Ai ba za ki nemi kishiyarki ba.
A'a Samira, bai kamata a ce kima kina daraja ta maƙota ba.
To ai yanzu kin san amana ta yi ƙaranci. Tunda har mahaifinki ya iya cin amanan mahaifina, to ke ma dan kin ci tawa amanar ai ba abun mamaki ba ne ba.
Samira, dan girman Allah ki fahimce ni. Ki tsaya mu magana da ke ta fahimta. Na san za ki fahimce ni, kin san kuɗi ba su taɓa soya min zuciya ba. Barantana ma akan tsohon mijinki. Da Allah kar ki mummunar fassara.
Kin gani Umma ta ce ta aike ni, sauri nake yi na tafi.
Tsaya ki ji zo.
Allah sa dai Alhaji yana ciki.
Ya kake neman ka yi sabo? Inda ka ganna ai kaga Alhaji.
Ka ce na taki sa'a. Shi isa ma na kintaci wannan lokaci.
Amma dai daga alama daga gurin ɗaurin aure kake ka taho nan ko?
Dauda kenan. Me ka gani?
Ai na ga ka caɓa ado. Wannan adon ai na ɗaurin aure ne.
Dauda kenan. Ai kusan hakan ne. Domin neman aure na zo.
To ai ƴar Alhaji ɗaya ce a gidan nan. Sai dai ban sani ba ko agolan gidan kake nufi.
Kai Dauda, ba a raba ka da shirme. Ana maganar neman auren ƴata Farida. Kai kuma kana wani zance na daban.
Ikon Allah. Kai kuma ta nan ka ɓullo. To ai mai gida sanda ya koma waje. Kuma dawowarsa ba yanzu ba, ni na tabbatar shekaru ne masu yawa kafin sanda ya dawo ƙasar nan.
Dauda. Ka gama goge mun mota?
Ai Alhaji ba na jira akan harkar komai zai iya bana komai.
To yauwa, hanzarta za ka kai ni neman aure.
Neman aure kuma Alhaji?
Eh.
Kai baka.
Ba. Za mu biya ta kantin nan domin sayan maƙulashe. Ka san ita Samira tana da son can kayan zaƙi. Maza, maza mu je.
Ai Samira.
Sagir.
Na'am baba.
Ina so in maka wani tambayoyi kuma ka fito gaskiya ka faɗa min ansar. Ina so ka sanar da ni waye ni a wurinka. Tambayar ka nake, ka fito ka faɗa.
Baba, matsayin mahaifina ne kai mana.
Tun da muke da kai, ka taɓa tambaya ta wani abu da ya kasance ban yi maka ba?
A ina baba, ai duk abin da nake so ina samu a gare ka baba.
Kana tunanin akwai abin da zan zaɓa maka don ya cutar da kai?
Ko kaɗan baba.
Idan ku ka tabbatar da duk waɗannan tambayoyi da na maka haka suke, to ina umartar ka daga yau sai yau kar ƙafarka ta sake takawa ƙofar gidan Malam Hassan. Domin Samira ba alheri ba ce a gare ka.
Wannan
Shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci a cibiyar Sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A Sassauci, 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 Sassauci.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci.
A Sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata, musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta yaya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake, za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Farin ciki, waƙar farin ciki, yiri yiri, murna daki daki, niki niki, ka girma ɗan haki, masu farmaki, tun da wuri sun saki. Kenan na ce